Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Sannan kuma a wannan sabon channel namu mai suna Make Money Online, insha Allah za mu dawo aiki gadan-gadan a wannan sabon channel namu mai suna Make Money Online. Saboda haka idan baka subscribe ba, ka tabbata ka danna alamar subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi like na wannan bidiyo, saboda a wannan bidiyo na zama na sabon update mai zafi sosai, so wanda za ka yi amfani da shi like Gosha. So kuma na tabbatar irin su Lafiya an samu kuɗi da kuma Gosha ya fito daga CEO na Gosha. So shi ma za mu samu alkhairi kamar yadda aka samu a Gosha. Ya zo da update mai zafi. Kafin mu ci kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka tabbatar ka danna alamar subscribe, sannan kuma ka danna alamar like, sannan kuma ka yi sharing na wannan bidiyo zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu shiga zuwa cikin bidiyon.
Dan kana link da ke description na wannan bidiyo, za ka ga zai buƙaci ka zaɓi country din ƙasar ka. So ga na zaɓi Najeriya. So yanayin ƙasar ka kana Najeriya ne kaɗai, amma ban sani ba ta yi dai ƙasar da kake yana iya selecting din, amma ni ina Najeriya, ga nan kai ya kama ƙasa na. So kana wata ƙasar da aka jarraba ka gani. So zan zaɓi email din da nake so in buɗe da shi kamar haka. Misali zan zaɓi wannan email din kamar da gani, ga nan sa wannan email din a nan gurin. So duk email din da kake buƙatar ka sa, sai ka sa email din da kake so ka sa a gurin. Ga na sa wannan email din, sai zo nan akan get code. So dan kana kan get code kamar haka, zai buƙaci ka na go it. So wani lokaci suna ba da matsala turo email. Idan ka ga wannan lambobin suna tafiya, ma'ana sun tura maka wannan verification code a email naka kenan. Kai tsaye sai ka shiga cikin email naka wanda zaka nemo wannan verification code din kamar haka. Kai tsaye zaka shiga cikin email naka kamar haka. So zaka samu wannan verification code din, ga nan daga Wabot verification code kamar yadda gani, ga kuma email naka a gaba. So idan baka same shi a nan farko ba, zaka shiga wannan layukan guda uku kamar haka. So bayan kai ga layukan nan guda uku, sai ka da ina aka ce spam folder. In baka same shi a can ba kenan. Amma already suna yawan sawa a farko farkon. In baka same shi ba a spam folder, ka je ka duba, zaka same shi. So ga na wannan verification code din kamar haka. Zan zo in copy na wannan verification code din, sai zo in saka shi a gurin, sai ne copy a nan gurin, sai in paste din shi a nan gurin ina aka ce enter verification code ɗin nan ta email verification code. So zan zo abin nan ne pasting kamar haka. Bayan na pasting, sai zan in select na password wanda zan yi amfani da shi kamar haka. Ga nan sa wannan password din. Bayan ka sa password ɗinka kamar haka, wannan referral code ɗin zaka bar shi, sai kuma ka zo kai ticking a nan gurin aka ce verify a human ɗin nan kamar gani, sai ka danna kai dan ticking, zaka ga ya good. So zaka ga ya successful. Idan ya yi kin, zaka ga ya successful. So kai tsaye yanzu network ya dan ba matsala, amma ba mu saki verify. So a nan ƙasa ga wani ina ka ce by signing in up you, ga nan ƙasa ga nan ina kace by signing up you confirm din, sai ka zo ka dan yi ticking kamar da gani, shi ma ka dan mai da shi good kamar haka. Amma sai kai wannan verify din, sannan zai baka, sai kai captcha verification ɗin nan domin ya baka ka wuce. So bara mu jira dan wuce muna. Yana gama a nan gurin, za ku ga kuna yin captcha verification din, za ku ga ba ku damar ku yi login. Za ku ga yayi good a nan gurin wajen register din, za ku ga yayi green, sai ku danna ku yi register. Ni already ina da account, kai zan login na account ina kamar haka. Zan zo in sa details ɗin account ina kamar haka, sai in shiga ɓangaren login, sai in sa details ɗin bayanan asusu na kamar da ku gani, sai in zo ne login na account ina kai tsaye kamar haka. So bayan login na account ina kamar haka, so zai buƙaci zai ɗan yi verify ɗin nan, wannan captcha din kamar yadda ya buƙata da so bara mu jira ya ba mu damar mu ɗan yi verify din kamar haka. So bayan ya gama, a nan zai buƙaci ka danna a nan dan wannan akwatin ka dan yi ya nuna maka good kamar haka. So zai buƙaci, za ka ga success kamar haka. Zai buƙaci kai login din account ɗinka, za ka ga ya green, sai ka danna akan login. Bayan kana akan login kamar haka, zaka ga ya kawo ka cikin dashboard na app din kamar haka. Task na farko abin da ake buƙatar kai, so wannan task din zaka zo ka fara yi. So akwai task da like GoShare, kamar yadda aka saba GoShare, a ce ka je ka yi answer wasu questions, ko kuma ka karanta wasu labarai a wani platform din, ko kuma dai ka abin nan, ko kuma idan WhatsApp ɗin ka yi in mai minti 15 yana online, shi ma akwai task din, ko kuma idan ka yi withdraw na farko, ko kuma abokin ka ya first withdraw, nan ma akwai task. Task guda huɗu ne a nan gurin. Ni already za ku ga yayi good, complete new user task gaba ɗaya na kammala shi. Kai ma za ka je kammala, 700 ake samun gaba ɗaya task din. So sai kuma nan na WhatsApp account, shi ma ga nan ya good, na yi shi. Sai kuma wannan na inviting friends, shi kuma idan ka inviting zaka samu wani reward. Kai tsaye sai ka danna inda kace invite nan, ko ka danna ka nan gurin, ko kuma ka danna inda kace invite a nan ƙasa. Dan kana kan invite kamar haka, hanya ta farko kenan wanda zaka iya ka samu kuɗi a shi wannan website din. So dan ka copy wannan link din kamar yau, zaka copy na wannan link din, ga nan ga referral ID ga kuma link. Sai ka copy na wannan link din kamar yau, dan share zuwa abokanka. Duk mutum ɗaya da ka gaito zaka samu ₦700, amma ba wai da ka yi register ba ne zaka samu ₦700. So idan ka danna na misali na shiga wajen inviting din kamar yau, na shiga ina kace view details din kamar yau gani. Bayan da akan details din kamar yau gani, zaka ga adadin referral din da mutane, adadin mutane na kuka gayyata, da kuma withdrawal din da suka yi, da kuma total bonus da kuka samu. So nan gurin abin da gaba ɗaya adadin mutanen da kuka gayyata ne. So wanda kuma suka withdraw, wanda idan sun yi withdraw shi zaka samu commission da su. Idan sun taba cirewa shi za a ba commissions kamar da gani. Mun ga mutane uku nan sun cire, sun yi amfani da shi. So ga kuma total bonus abin da yake da shi. So za mu yi back kamar haka. Bayan kai back kamar haka, zaka danna ka ci nan kamar da gani. So wajen connecting na WhatsApp, zaka zo kai connecting na WhatsApp account na haka kamar haka. Zaka zo ka danna ka ce add WhatsApp ɗin nan kamar da dan kana kan add WhatsApp, zai buƙaci kai connecting na WhatsApp kamar yadda aka saba. So na san kowa ya gane wannan WhatsApp din. Connecting zaka je kai, amma yanzu network yana dan ba mu matsala kamar haka. So ba zan sake jarraba dai mu gani.
Ok, akwai matsalar network. So amma dai ka danna add WhatsApp din, zai buƙaci ka dan yi connecting na WhatsApp ɗinka ne kamar haka. Shi ma zai buƙaci ka dan verify. So kafin nan ya wuce da kai ya kawo maka inda za ka connecting na WhatsApp ɗin kamar haka. So ni kai tsaye ina verify, kasancewar ko san kowa ya san yadda ake amfani a yi connecting na WhatsApp. So WhatsApp ne, lambar WhatsApp ɗin da wanda za ka yi amfani da shi wajen connecting, ita za ka sa a gurin. Bayan ka sa ta, za su baka wasu code wanda za ka je ka shiga linking devices, ka jera wannan code ɗin kamar yadda aka saba, ka yi amfani da su. Na so nuna mana komai step by step, amma bara mu jira in ya bar mu mu yi verify ɗin nan. So network yana dan bani matsala. So amma dai connection na WhatsApp ake. So in ma baka sani baka tambaya abokin ka ya ake connecting na WhatsApp ɗin nan. So kai tsaye zan cancel kamar haka. Sai zan shiga wajen activity checks. Bayan ka danna activity checks kamar yadda gani, shi kuma wannan task din yadda yake aiki shine zaka zo ka danna akan details ɗin nan. Misali, idan account ɗin ka yi awa 24 yana, idan yayi awa 1 zaka samu, idan yayi awa 1 yana online a nan gurin zaka samu ₦100, idan yayi awa 6 zaka samu 100 zuwa 200, idan awa 12 zaka samu 100 zuwa 200, idan yayi awa 24 zaka samu 200 zuwa 275, idan yayi awa 48 zaka samu 200 zuwa 275. Sai ka danna akan got it. Bayan ka danna akan got it kamar yadda gani, shi kuma nan gurin idan account ɗinka kai idan kuma iya link ɗin account ɗin da kai, iya link ɗin da zaka samu kuɗi. Misali, idan kai link ɗin account ɗin zaka samu ₦150 zuwa 200. Idan kuma kai link ɗin account uku zaka samu 200 zuwa 300. Idan kai link ɗin account takwas zaka samu 400 zuwa 500. Idan kai link ɗin account guda 10 zaka samu 1,000 zuwa 1,200. Idan kai link ɗin account guda 25 zaka samu ɗari, yayi awa 24 na online zaka samu 1,200 zuwa 1,300. So haka dai ake bi a samu kuɗi sosai. A daga yanayin linkin ɗinka, yanayin samun kuɗinka a shi wannan website ɗin, ko kuma ka invite na friend. So sai kuma hanyar da ake bi a withdraw kamar da zaka danna kan me ɗin nan kamar haka. So kamar da aka saba, zaka linkin ɗin account ɗinka. Idan baka linkin ɗin account ɗinka ba, zaka zo ka danna receive account. Idan baka yi linkin ba, sai ka danna receive account, ka sa account ɗin da kake so ka ci da kuɗi a shi wannan website ɗin kamar haka. Zaka zo ka saka account number ɗinka, to na exact account ɗin da ka sa. Idan kai baka sa ba, zaka danna akan modify ɗin nan kamar da gani, modify ɗin nan kamar da gani, modify account ɗin nan za ku zo ku danna shi kamar haka. So ga hinan ni already na riga na sa. So kai tsaye zaka zo ka danna akan withdraw button ɗin nan. So minimum withdraw abin da ake cirewa daga ₦3,000, daga ₦3,300 zuwa ₦4,000, 5,000. So shi ma like irin tsarin last year ya ka ɗauko. Misali, idan zaka cire 3,000 za a caje ka 300, idan zaka cire 4,000 za a caje ka 400, idan zaka cire 5,000 za a caje ka 500. So idan zaka cire 10,500 kuma free ne, ba charges, zero fees kenan, ba kuɗin da za a caje ka. Sannan kuma yana da tsarin withdraw, ana withdraw ne daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare. So sannan kuma ana withdraw daga ranar Monday ne zuwa ranar Friday. So a wani lokacin ne ake yin withdraw. Sannan kuma idan kai withdraw yana ɗaukan kamar awa 48 kafin ya shigo, amma baya wannan lokacin yake shigo, amma baya wuce, baya kaiwa wannan lokacin kuɗin naka za su shiga immediately a account ɗinka. So wannan kenan yadda wannan website ɗin yake aiki kenan. Idan kuma kana tambaya kai mana ita, insha Allah.
Da farko, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna alamar liking, sannan kuma kai sharing zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Muna godiya da kasance da kai da Make Money Online, sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Let the